Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙuwa, kashi na 5. Nan take na ga yanayin Grandpa ya canja, ran shi ya yi mugun ɓaci. Cikin sanyin murya ta ci gaba da bashi labarin irin rayuwar da suka tsinci kansu ita da ɗiyarta. Ajiyar zuciya ya saki, fuskar shi ta ɗan dawo normal ba kamar ɗazu ba. Cikin sanyin murya ya ce, yaushe za ku tafi Germany ɗin? Ina son in zo in gan ku kafin ku tafi. Da sauri ta tari numfashin shi, no Abi, kar ka zo. Ka san fa suna kallon duk wani motsinmu. Ko ya muka yi kuskure guda ɗaya za su gano, sannan kuma ba na son su zargi komai har sai na bayyana kaina. Mutanen nan suna da hatsari sosai, don haka ya kamata mu kula. Ba na son tsari na ya ruguje, please Abi ka yi haƙuri, komai ya zo ƙarshe. Da Laila ta mallaki hankalinta ta na tabbatar da za ta iya ƙwatar 'yancin kanta. To alhamdulillah. Ya ce okay mamana, amma don Allah kar ki ƙara rufe min komai, ni mahaifinki ne, kuma kin san zan iya yin komai don in taimake ki. Kuma kamar yadda kika buƙata yanzu ba zan yi komai ba har sai lokacin da kika dawo gida. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, shukuran Abi. Nan suka faɗa firar 'yan uwa cikin sanyi ta ce, ina ummina? Murmushi Abi ya ce, tana nan, kin ce ba ki son kowa ya sani da na kai mata kun gaisa. Murmushi ta saki ta ce, no Abi, kar ka faɗin mata yanzu, ka san halin ummi, yanzu sai ta tada hankalinta duk da tara mutanen gidan. Murmushi ya ce, insha Allah ba zan faɗi mata ba. Ina Laila, ki ba ta mu gaisa mana. Cikin sanyin murya ta ce, Abi, Laila ba ta san ku ba, saboda ban taɓa ba ta labarin rayuwarta ba, duk da tana nacin ta sani. Amma in na mata bayanin komai za ta kira ku da kanta insha Allah. Nan suka yi bankwana, ta kashe wayar ta maida cikin ɗan akwatin da ta fito da ita ciki. Daidai lokacin Laila ta shigo ɗakin ta ajiye ɗan mayafinta, tana kallon mamanta da alamar tambaya a fuskarta cikin basar da maganar da za ta fito daga bakin ɗiyar ta ta ce, Nurain fa? Cikin sanyin murya ta ce mata, ya tafi yanzu, amma mama sai na ji kamar kina magana da wani, kuma na ga ke kaɗai ce a ɗakin. Cikin dabarbarcewa ta ce, haba, da wa zan yi magana, sai ka ce da ya aljana kuma? Ni ban yi magana ba, kunnuwanki ne kawai, ok? Wallahi sai ta ce ok, wallahi sai na ji kamar kina magana da wani. Murmushi mama ta yi ta basar da maganar. A fusace ta fito daga motar ta cikin gidan, zaune ta iske ƙawar tata tana kallo. Firij ta nufa ta ɗauko ruwa masu sanyi ta kafa kai, sai da ta shanye ta wurgar da robar tana wuci kamar kububuwa. A kiɗima Hajiya Saude ta taso tana tambayar ta lafiya. Kujera ta samu ta zauna tana mai da numfashi kamar wacce ta yi dambe. Tsayawa Hajiya Saude ta yi tana nazarin ƙawar tata. Cikin sanyin murya ta ƙara tambayar ta lafiya, ta ganta hargitsa haka, ko wani ne ya mutu. Ɗagowa ta ta kalle ta, sai da aka ɗan ɗauki lokaci sannan ta fara ba ta labarin abubuwan da suka faru. Cikin sanyin murya ta ce, wallahi Hajiya Saude, matar nan ta bani tsoro, ke da gani ba 'yar ƙauye ba ce, da akwai wani ɓoyayyen lamari game da ita. Amma duk da haka sai na raba Nurain da ɗiyarta, wa ya sani ma komai ya ce. Wani nan nauyin numfashi Hajiya Saude ta sauƙi sannan ta fara magana cikin sanyin murya. Ni ko Hajiya Aisha, da za ki biye ni da kin rabu da mutanen nan. Ki fara samun Modibo da maganar tunda su sun santa, kuma ba za su bari jikansu ya faɗa ma abin da zai cutar da shi ba. Wani mugun kallo ta watsa ma Hajiya Saude ta ce, lallai ma, dan ba ɗanki ba ne ko? Ta ce, ato, Allah ya baki haƙuri. Ni ba haka nake nufi ba. Amina Hajiya Aisha ta ce, tare da juyar da kai gefe. Tun daga na Hajiya Saude ta kama ɗan bakinta ta yi shiru. Tun da Nuran ya koma gida kakannin shi yake sukuku, babu walwala ko kaɗan a tare da shi. Modibo na lura da shi da yanayin shi, kuma shi ya hana ni ne yi ma Nurain magana akan abin da ya faru.
Saboda ya ji duk abin da Hajiya Aisha ta yi, komai ya dawo mai. Bai yi mamaki ba saboda dama can ya san halin matar ɗan nashi, bai son ya shiga sabgarta, shi ya sa ya yi shiru. Amma ba ƙaramin ɓaci ran shi ba. Kawai tana cin darajar ɗanta ne. Ɗanta ne da ya nuna mata iyakarta. Da tuni ya nuna mata iyakarta. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya bayan wata 3. Alhamdulillah, Laila ta gama WAEC da NECO, tana jiran sakamako, shi ya sa mama ta ɗaga tafiyarsu sai in sakamakon ya fito. Duk shirye-shiryen da mama take yi, Laila bata san komai a kai ba. Amma zuciyarta tana zargin wani abu saboda yanayin yadda maman ta ta canja, kullum sai ta fita kuma sai ta daɗe take dawowa. Akwai randa ta tura ta gidan su Nene ta ce za ta je unguwa kuma kwana za ta yi. Abin ya matuƙar ba Laila mamaki. Tunda take da mamanta ba ta taɓa tafiya wani waje ba, ko da ma wani wajen ne, amma yau gashi har kwana za ta yi. Haka mama ta kama hanya ta tafi, Laila kam kuka ta shashi kamar ta haɗa rai, da ƙyar ne na ta rarrashe ta. Tunda Nurain ya koma gida, mom ta kasa gane kanshi, kwata-kwata yanzu baya walwala. Daga ɗaki sai ofis, mom ta yi faɗan amma a banza, abin ya so damunta. Alhaji Suleiman kuwa tun kafin ya dawo, Modibo ya faɗi mai abin da Hajiya Aisha ta yi. Ranshi ya yi matuƙar ɓaci saboda ba da izinin shi ta yi tafiyar ba. Kuma bai da masaniya. Hakan dai ya ba wa Modibo haƙuri saboda Modibo ya nuna mishi ɓacin ran shi matuƙa. Kwata-kwata Alhaji Suleiman bai nuna ma Hajiya Aisha ya san abin da ta yi ba. Ya ƙyale ta sai ya dawo sannan. Tun daga ranar da suka yi waya da ɗiyar tashi, ya kafa matakan tsaro sosai, shi ma ya baza 'yan leƙen asiri a cikin kamfanin shi, wanda duk mun komai iya yin mutum ba zai iya gano su ba. Har ta gaban gidan mijin Safiya ya baza mutanen shi saboda ba zai iya yin yadda Safiya ke so ba. Babu yadda za a iya san yana iya taimaka ma ɗiyar shi amma ya ƙi yin wani abu a kai, sam ba zai yiwu ba. Ba zai ɗauki mataki da kanshi ba, amma yana buƙatar sanin abin da ke faruwa saboda ya tsorata sosai da mutane. Bayan wasu wata 2, alhamdulillah, sakamakon Laila ya fito cikin ikon Allah, tana da credit 7 sai pass 2 a WAEC. NECO kuma tana da credit 5. Mama ta yi farin ciki da wannan sakamakon, hatta Nurain sai da ya yi takakkiya ya zo ya taya ta murna. Kwanan shi 2 ya koma saboda ya baro aiki da yawa a can. Sati ɗaya da fitowar sakamakon nata na jarabawa, mama ta sanar da ita za su tashi daga ƙauyen, ba ƙaramar kiɗimewa Laila ta ba. Mama na lura da yanayinta, ta san ba abin da zai sa ɗiyar ta ta damuwa sai Nurain. Murmushi ta yi kawai ta tashi ta bar ta a ɗaki, ta fito waje. Tana nan zaune ta ji ana sallama a waje. Bata bi ta kan Laila ba, ta saka hijabi ta leƙa don ganin mai yin sallamar. Cikin girmamawa na ga ya duka ya gaishe da ita, fuskar ta ɗauke da fara'a ta amsa. Wasu takardu ya bata suka ɗan tattauna maganar tafiyansu, ya mata sallama ya tafi. Yau kam saura kwana 3 su Laila su bar ƙauyen, kwata-kwata Laila babu natsuwa a tattare da ita. Fefa da biro na ga ta ɗauko, ta zauna ta daɗe tana rubutu, tana yi tana goge hawaye har ta ida. Wani kuka ne ya ƙwace mata wanda ta kasa controlling, nan ta zauna ta yi mai isarta, sannan ta tashi ta leƙa ɗakinsu. Jikinta sanyaye ta shiga ɗakin. Cikin sanyin murya ta ce, "Mama, zan je gidan sarkin Fulani." Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "A da lafiya, Laila." Mayafinta ta ɗauka ta yafa ta bar gidan. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta isa gidan sarkin Fulani. Da sallama ta shiga gidan ta iske ne na tsakar gida tana tsinkar yakuwa. Cikin barkwancin ne ta tarbe ta. Fuskar ta ɗauke da murmushi tana cewa, "Lale da kishiyata. Yau ke ce a gidan namu?" Cikin jin kunya Laila ta ƙaraso kusa da Nini ta zauna kanta a duƙe ta gaida Nini. Yakuwan ta ɗauka tana taya ta tsigewa. Suna hira har Modibo ya shigo cikin gidan. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ƙaraso cikin gidan yana cewa, "A'a, amarya, ke ce da kanki? Kin ji shiru shi yasa kika biyo ko? Wallahi kin ga wacce ta hana ni zuwa wajenki." Ya nuna Nene yana dariya. Ta ce in na je wajenki kulle min gida za ta yi. Dariya Laila ta ce, "Ai da ka zo sai in baka wajen kwana in kulle gidan." In ta kulle gidan.
Nan dai suka yi ta barkwancinsu har Modibo ya koma ya fada ya bar su. Sai gab da magariba sannan ta ba Nena wasiƙar, ta yi mata bankwana ta tafi tana hawaye. Ita kanta Nena sai da ta ji babu daɗi saboda sun saba da Laila, haka nan ma za ta zo su sha firansu su tafi. Saboda Nuran ne ma ta rage zuwa sosai. Ana sallar magariba ta isa gida, buta ta ɗauka ta zagaya ban ɗaki. Ta kama ruwa ta fito ta ɗaura alwala ta shiga ɗaki. Nan ta tarar da mama na sallah, ita ma kabbara ta yi. Ranar tafiya. Waɗansu dalla-dallan motoci ne suka rinƙa shigowa ƙauyen, wanda ya ja hankalin 'yan ƙauyen, kowa motocin yake kallo, saboda wasu ma ba su taɓa ganin motoci irin waɗannan ba sai a ranar. Daidai ƙofar gidan sarkin Fulani suka tsaya. Nan da nan ƙofar gidan ta cika da mutane 'yan kallo. Wani farin tsoho na ga ya fito daga cikin ɗaya daga cikin motocin daidai lokacin da Modibo ke fitowa don tarbarsu. Cikin girmamawa suka miƙa juna hannu suka gaisa, kowa fuskar shi ɗauke da murmushi kamar sun san juna. Babban falon baki aka buɗe musu, an kawo musu ruwa da fura masu sanyi. Ko kaɗan mahaifin Safiya bai nuna wani abu ba, yanda wasu ke nunawa in sun je ƙauye. Lafiya lau ya saki jiki ya sha furar. Tsaye take tana kallon mama cike da mamaki, yanda ta haɗe cikin wani dallelen leshi wanda aka yi wa ɗinkin buba. Ga wani sabon farin gilashi ta kafe da ido, ga wasu manyan-manyan 'yan hannu ta sha da zobuna. Ɗaya hannun kuwa agogo ne kawai wanda kuɗinta za su tasamma miliyan 1.5 saboda duk diamond ne a jiki. Jikin Laila ya yi sanyi sosai har zuciyarta ta fara zargin maman tata. Kallon da take binta da shi ne ya sa mama ta kama hannunta suka zauna saman gado. Cikin sanyin murya mama ta ce, "Ba za ki shirya ba Laila, kin ga fa ana jiran mu, kar ki damu, zan warware miki komai kin ji? Yanzu dai ki tashi ki sa kayanki da na baki." Cikin sanyin jiki ta amsa ta tashi ta fara saka kayan. Mama ta zauna ta yi ma diyar ta kwalliya, ta fito sosai ta yi kyau. Wata rantsatsiya a baya na ga ta ɗauko ta aza mata sannan saman kayan. Ta yane mata kai da gyalen kayan. Oh my God, ku zo ku ga yadda Laila ta fito, in ba ka san ta sosai ba, ba za ka taɓa cewa ta taɓa zama a ƙauye ba. Kama hannunta mama tai suka nufi gidan Modibo bayan sun kulle gidan. Cikin minti 5 suka isa gidan Modibo, kai tsaye falon baƙi aka nufa da su. Daidai bakin ƙofa Laila ta ga mama ta tsaya, sai da ta ɗauki ɗan lokaci sannan ta yi ajiyar zuciya, ta daga ƙafa ta shiga da sallama. Yana jin sallamar ta ya miƙe tsaye ya ƙura ma ƙofar ido, daidai nan Safiya ta ɗaga labule ta shigo riƙe da hannun Laila. Kamewa ya kamar wanda shokin ya ja, ita kanta kasa ƙarasawa ta yi, in ban da hawaye babu abin da ke zuba a idonta. Ita kanta Laila ƙamewa ta yi saboda mamakin kamar da ta ga wannan tsohon na yi da mamanta. A hankali ta rinka takowa, shi ma ya rinka takowa har ya isa wajen Safiya, wace babu abin da take sai kuka mara sauti. Hannu ya sa ya kamo hannunta yana kallonta, hawaye na bin fuskar shi mai tattare da murmushi. Fadawa ta yi jikin shi tana kuka mai tsuma rai, babu wanda ya rarrashe su har sai da suka gaji don kansu, ita dai Laila ta zama 'yar kallo. Sai da suka samu nutsuwa mama ta kamo hannun Laila ta kawo ta gaban grandpa, tana murmushi ta ce, "Laila, ga mahaifina kuma kakanki wanda kike yawan tambaya ta su, gashi yau Allah ya kawo mu ranar da zaki gan shi." Cike da mamaki Laila ke kallon mamanta, gyaɗa mata kai tai alamar eh ba wasa take ba. Bata san lokacin da murmushi ya subace mata ba, wasu sassanyen hawaye ne ta ji na bin fuskarta. Shi kan shi grandpa hawayen murna yake, hannu ya mika alamar ta zo gare shi, cikin azama kuwa ta isa gare shi. Rungume ta yana jin wani irin daɗi na ratsa zuciyar shi. Tabbas yau Allah kaɗai ya san iya farin cikin da yake ciki. Sai da kowa ya natsu sannan aka zazzauna, ana labarin bayan rabuwa. Agogo na ga grandpa ya duba. Cikin damuwa ya ce, "Jirgin ku ya kusa tashi Safiya, ya kamata mu tafi yanzu." Nan da nan yanayin Laila ya canja, sai dai ta yi ƙoƙari ta ɓoye abin da yake damunta.
Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Baƙuwa. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam. Kwana lafiya.